A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Fatima Mahmud, kuma a yau insha Allahu muna sa ran za mu yi takaitaccen bayani akan ruwan da ke zuba ta gaban mace. Amma kafin nan ina so in miƙa godiya na zuwa ga Ubangiji Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon yin wannan abu, kuma muna fatan ya karɓa daga gare mu a cikin ayyukan alkhairi. Duk wani abu da za mu yi na amfanarwa a ciki, muna gode ma Allah kuma muna fatan ya karɓa. Shi kuma duk wani abu da ya zo na sharri a cikin shi, muna fata Allah ya yafe mana. Bayan godiya ga Ubangiji, ina so na yi jinjina na musamman ga mai gida Dr. Salihu Lukman, wanda ba domin shi ba da ban tsammanin zan samu ƙwarin gwiwan yin abu mai kama da haka. Yana da shauƙin ya ga an taimaki al'umma duk halin da mutum ya samu kanshi. Mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi. Yan uwa da abokan arziki, muna godiya da tarbiyyar da aka bamu na iyaye da kuma tallafi da muke samu daga dukkanin 'yan uwa namu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan live coverage ɗin nan ba zai yiwu ba ba domin taimako daga wurin Dr. Abdulrashid ba, mai Digital Academy, wanda a halin yanzu ma da kwamfutar sa da ofishinsa muke amfani da shi saboda mu samu ku gan mu kar yadda ya kamata, kuma ji mu kar yadda ya kamata. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya raya zuri'a. Bayan haka, menene ruwa da ke zuba a gaban mace? Abin farko da ya kamata mu sani shine shi ruwa yana iya zuba a gaban mace a kowane lokaci na rayuwarta. Sabon yaro yana iya samun ruwa ya zuba a gaban shi, matasa suna iya samun ruwa yana zuba a gabansu, manya ma haka, har da mata ma wanda al'ada ya riga ya yanke musu. To amma shi wannan ruwan menene shi? To ruwan da ke zuba a gaban mace haɗuwa ne na abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai ruwan da yakan fito daga cikin mahaifa kanshi, saboda a cikin mahaifa inda yaro yakan zauna na lokacin wata 9 ko da babu ciki, saboda sinadaran da ke yawo a jikin mace, akwai canjin da kan faru a cikin mahaifan da kan sa ruwa ya rinka fitowa daga nan ya zo ta bakin mahaifa, ya zo ta gaban mace. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka ruwa ke zuba a gaban mace. Bayan sai shi gaban mahaifan kan, bakin mahaifan kanshi. Cikin mahaifa shine inda yaro yake zaune, bakin mahaifa kuma shine hanyar da yaro zai fito a lokacin haihuwa. To bakin mahaifa shi ma yana da wasu sassuna wanda suke da ɗan huji da yakan fito ta waje, wanda ruwa yana iya fita. Su ma kuma sinadaran da ke yawo a cikin jinin mace su ne sukan saka wani lokaci ya zama da yawa ruwan, wani lokaci ruwan ya zama kaɗan, wani lokaci kuma ya zama babu shi da kwata-kwata. Idan kuma akwai ƙwayoyin cuta a ga sun ƙaru. Baya ga wannan sai kuma wasu sashi na daidai bakin gaban mace, wato vagina kenan. To ta mashigan vagina ɗin, bakin gaban mace, akwai su ma wasu sashi da suke da ɗan hanya ɗan ƙarami da yake buɗewa ta shi hanyar da muka sani da ake ce ma gaba. Hakanan shi ma ta kusa da mafitsara akwai wasu. Hasali ma wanda yake kusa da mafitsara shine wanda aka sani mai kama da abin da ke sa namiji ya zubar da ruwa a yayin sha'awa. To mace ita ma tana da shi a kusa da mafitsararta, sai dai nata ɗan ƙarami ne. To duka wa'annan su ne suke haɗuwa su zuba ko kaɗan ko da yawa, ko kuma ya zamana sun samu kamu da ƙwayoyin cuta, sai a riƙa ganin ruwa mai nau'i nau'i kala kala. To mun ce tun daga haihuwan mace akwai yiwuwan ruwa zai iya zuba daga gabanta. Me ke kawo ruwa ya zuba daga gaban mace a lokacin haihuwa? To tunda mun san cewa wata 9 jinjiri yana cikin mahaifiyarsa, wannan sinadaran da muka yi magana Wanda kowace mace shine matantakanta, sinadarai ne ƙwara biyu. A kowane wata, rabin farko na wata, wato kwana 14 ko abin da ya fi haka, akwai sinadari da ya fi akasari a jikinta. Su kuma kwana 14n ƙarshe akwai wani sinadarin shi kuma da ya fi akasari a jikinta. A tsakiyansu, wato daga kwana na 14 zuwa kwana na 16, shine wato da ake cewa tsakiyan wata, a lokacin da mace take sakin kwai kenan, wanda idan da za ta sadu da namiji a lokacin nan akwai yiwuwar samun ciki. To waɗannan sinadaran guda biyu da na yi bayani su ne suke ba da nau'i-nau'i na ruwa da ke zuba a gaban mace. To a lokacin kuma da mace take da juna biyu, wannan ruwan yana da yawa a jikinta. Tun ba wanda akan samu, wato progesterone, a sati 2 na ƙarshe ba kafin zuwan wata al'ada. Hasali shi sunan ma progesterone, abin da yake nufi wato progesterone mai taimakon ciki, shine abin da ke sa ciki ya sabbatu ya zauna daidai, wanda da a ce za a samu ya zama kalilan bayi da yawa, ciki har zai iya ya zuba. To duk waɗannan abubuwan da yaro ya zama ya shiga jinin shi, ya shiga jinin yarinya mace kenan a lokacin take ciki, to shi zai saka idan an haifi yarinya, tunda an yanke uwa, an yanke cibi, yanzu babu haɗuwan jininta da jinin mahaifiyarta. To amma kuma wanda ya riga ya shiga jininta zai iya yi tasiri a jikinta har ya saka mahaifanta da maken mahaifanta duk su sakar da wannan ruwa sabili da sinadarin da ke sauran jikinta. To shi yasa idan ka ga yaro an haife shi bayan kwana 5 zuwa sati 1 har zuwa kwana 10 an ga ruwa a gaban mace, za a gan shi ko mai ɗan kauri ko mai ruwa, ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Wasu yaran mata ma har jini akan gani, kuma duk ba matsala ba ce wannan. To daga nan sai kuma yaro bayan ya tashi daga jinjiri har zuwa a ce shekara 7, 8 har zuwa shekara 9. To mafi yawanci a wa'annan shekarun, saboda duk wannan sinadaran babu su a jiki, bata fara zama mace ba tukunna, ba daidai ba ne ba a ga ruwa yana zuba a gaban mace a wannan lokaci. Duk lokacin da aka ga ruwa ya zuba a gaban yarinya ko mai shan nono ko kuma mai rarrafe ko wanda ta fara zuwa makaranta bata kai shekara 8 ba, to abu ne na a duba sosai a gani menene dalilin da yasa ake ganin ruwa yana zuba a gabanta. Hasali ma idan aka ga irin wannan abun farko da ake so a duba kuma a tantance a tabbatar cewa ba shi ba ne, shine ko akwai yiwuwan ko ana ɓata ta ne. Duk lokacin da ka je wurin likita da yarinya mai irin wannan shekarun, abin da na farko makasudin farko shine a duba a tantance cewa ba ana lalata ta ba ne ba, saboda a wannan shekarun yana daga cikin manyan dalilan da yakan sa yara su zama suna zubar da ruwa a gabansu. To banda wannan sai kuma mun san cewa yara akwai ƙiriniya, su saka abu a ido, su saka abu a hanci, su saka abu a baki. To wani yaron saboda ƙiriniya da son ya san komai da komai, akwai yiwuwa ma za ta iya ta saka wani abu a gabanta. Ƙila ta taɓa ganin ko babba na amfani da tissue paper tana goge gabanta, ita ma sai ta ce za ta goge gabanta. To tunda ita kuma ba ta iya ba ne ba, garin goge gaba akwai yiwuwan wannan tissue paper zai iya ya maƙale a gabanta. Ko kuma ɗan gyaɗa ne tana wasa da shi ta saka a gaba, saboda mukan ce yara tun ba a shekara irin 4, 5, 6 ɗin nan ba suna da ƙoƙarin su san kowane sashi na jikinsu. So sun ga ana rufe gaba amma suna so su san menene a gaban da ake rufewa. To garin ƙoƙarin su ƙara fahimtar gabansu, wasu za su iya su tura wani abu a gaba. To shi ma yana da cikin babban dalilin da ya sa akan ga ruwa a gaban mace a wannan shekarar. Shi yasa idan aka kai wurin likita da abubuwan da mukan duba kenan mu gani. A cikin ƙalilan ɗin yara akwai waɗanda sukan fara girma alhali ba su kai lokacin girma ba. Mafi yawanci ko dama a danginsu suna da irin wannan ko kuma wasu cuta ce. Shi yasa duk lokacin da aka ga yarinya ta fara nuna alamun girma alhali bata kai shekara 8 ba, ya kamata a je wurin likita a duba a tantance ko akwai matsala ko babu matsala. To idan kuma har ta fara nuna alamun girma kafin shekara 8, ƙwarai da gaske za a iya a ga ruwa a gabanta, saboda ruwa a gaban mace yana faruwa ko kafin ta fara ganin al'ada, shekaru kafin ta fara ganin al'ada za ta fara ganin ruwa a gabanta.
Saboda wannan sinadaran da yanzu suka fara taruwa a cikin jini. To sai kuma wanda suka balaga, wato mu ce daga shekara 12 har ya zuwa a ce mutum ya zama babba, wato shekara 18. Wannan mun san cewa duk canjin balaga ya bayyana. To a cikin kuma canje-canjen nan akwai faruwan zubar ruwa a gaban yara da ke wannan shekaru ko kafin al'ada ya zo, kuma ba wani abu ba ne ba, aikin wa'annan sinadaran ne. Su matasa 'yan mata da kuma manya mata, mafi yawanci abubuwan da kan kawo ruwa ya zuba a gabansu dalilin kusan ɗaya ne. Sinadarai suna yawo a jikin mutum sun saka ruwa yana zuba, ko kuma ta fara jima'i. Za mu yi bayanin menene a lokacin jima'i yake sa ruwa ya zuba a gaban mace. To, idan mace kuma a ce tana al'ada wata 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 har girma ya zo mata, girma yakan zo wasu shekara 45, wasu har su kai 50, wasu har su kai 55. To, a lokacin da al'ada yake so ya ɗauke ma mace, wato ta girma kenan, tana neman ta kai lokacin tsufa kenan. To za ta lura cewa ruwan da ke zuba a gabanta a da zai ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta raguwa, har wani lokaci ta ji ta gabaki ɗaya a bushe. Wani lokaci ma yakan kawo matsala na saduwa. To shi ma wannan hakan ya kamata, saboda sinadaran da muka yi magana da suke yawo a cikin jini sun ragu sosai, shi yasa har al'ada ma zai ɗauke a ƙarshe. Amma kafin ɗaukewar al'ada za ta fara ganin jin wannan bushewa da ake magana. To, mun yi bayanin cewa akwai ƙaruwar zubar ruwa a gaban mace a lokacin sha'awa. Me ke kawo wannan? A farkon wannan bayani mun ce mahaifa da bakin mahaifa suna zubar da ruwa gwargwadon yadda sinadarai suke yawo a cikin jini. To amma lokacin da mace take da sha'awa, kuma wannan sha'awan ba dole ba ne sai dai lokacin jima'i, ko wani abu ne ko wani tunani da za ta yi da zai saka mata ta ɗan ji wani shauƙi a jikinta. To jikinta yana da saurin ɗaukan wannan abin, jiki ya fara sakin wasu na'urori a cikin jini waɗanda za su saka gaban mace su samu wasu canji da zai sa ruwa ya ƙaru, zubar ruwa ya ƙaru. Su kuma waɗannan zubar ruwan ƙaruwa suke yi saboda a lokacin da ta ji wannan sha'awan, jini ga baki ɗaya ya ƙaru a jikinta har a cikin ƙwaƙwalwanta kuma a gabanta. So wannan taruwan jinin nan shi yakan saka su waɗannan ƙwayoyin da na yi bayani, wanda suke daidai bakin mahaifa da wanda suke kusa da mafitsara, sai jini ya kume a cikinsu, sai ya matse su. Idan ya matse su, sai su saki ruwan da suke tare da shi. To ruwan nan shine mace za ta ji ta jiƙe a lokacin da take, yayin da take jin sha'awa. Kuma shine mafi yawanci mutanen mu sukan ce mace tana da ni'ima. To zan ba da misali. A lokacin da za a ce ma mace idan kin sha kankana da yawa ko kuma kin sha sauran kayan mata, kanumfari ne za ki sha, a'a zuma ne, a'a dabino ne, sai ta ce tana jin ƙarin ni'ima, sai ta ji duk ta jiƙe ta ƙasa. Ba wani abu ba ne ba, hankalinta ne ya kwanta, ta shiga tana irin tunani da zai saka ta ji wannan shauƙin a jikinta. To a lokacin kuma za ta ji wannan shauƙin, wannan saƙon zai kai ma ƙwaƙwalwanta, sai ƙwaƙwalwa ya sa sashen jiki ya saki sinadari da zai saka waɗannan abubuwan da muka yi magana da ke gabanta da kusa da mafitsara, sai su matse saboda jini ya taru musu, sai su saki wannan ruwan. Shi sai ta ji ta ta jiƙe. Wata za ta jiƙe kaɗan, wata za ta jiƙe da yawa, wata ma ba lallai ta lura da jiƙewan ba saboda ba ta saki jiki ba sosai ta yi tunanin shi. Wannan shine takaitaccen bayani akan abin da matanmu sukan kira ni'ima, a ce mace tana da ni'ima. Ko tunani, ko gani, ko sauraro duk yana iya saka mace ta ji wannan abin da ake kira ni'ima. To, Duk wa'annan bayanan da muka yi akan wanda duk normal ne a jiki ka ji wa'annan abubuwa. To amma a ina ne zaka san cewa wannan ruwan da ke zuba akwai matsala? Kafin mai bayanin wanda yake zuwa tare da matsala, bari mu ƙara tsokaci akan yanda ruwan da ke zuba a gaban mace ba tare ma da ta ji sha'awa ba, yanda yake caccanzawa a bambancin yanayi daga farkon wata zuwa ƙarshen wata. To a ce yau kin fara al'ada, ranar farko kenan, al'adan ki yana kwana 5, yana kwana 6, yana kwana 7, jini zai zuba. Bayan jini ya zuba, za ki fara ganin cewa kin ɗan bushe na ɗan kwana 1, kwana 2. Wannan haka ne ya kamata, saboda ga baki ɗaya sinadaran da muka yi magana, wato estrogen da progesterone, babu su a jikinki. Daga lokacin da al'adanki ya fara ne sai jikinki ya fara sakin wannan sinadarin a cikin jini, su kuma su fara tasiri a mahaifa da bakin mahaifa. To sai kuma wannan sinadarin ya ta ƙaruwa a cikin jini, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa. A yanda yake ƙaruwa, gwargwadon yanda shi ruwan naki zai rinƙa ƙaruwa, yana ƙaruwa. Saboda haka a faran bayan gama al'ada, ruwan da mace za ta rinƙa gani a gabanta yakan ɗauki kalan kamar a ce koko ko madara. Haka zai ci gaba har yayi kamar kwana 5. Daga nan kafin ta kai tsakiyan wata, lokacin da ya kamata ta saki kwai kenan, to sai jikinta kuma ya fara sakin wani sinadarin. Shi kuma wannan sinadarin shi yake shirya gabaki ɗaya jikin mace mai yiwuwan samun ciki, saboda duk lokacin da mace za ta saki kwai, to akwai yiwuwan samun ciki, jiki kuma yana shirya ma wannan. To a lokacin da mace za ta saki kwai, za ta ga cewa ruwan da ke zuba gabanta ya ƙara yawa. Sannan maimakon ya fara kala kamar madara, sai ya koma kamar ruwan kwai kar, kamar ruwa, amma kuma yana da yauƙi, kamar a ce kwai duwan kwai, a ba kwai duwan ba, ciki wajen kwan farin kwai wanda ba a dafa ba, ko a ce kamar ruwan kuɓewa amma wanda ya ɗan fi shi kauri. To wannan canjin yana faruwa a lokacin da mace za ta saki kwai ne, kuma duk yana ƙoƙarin ya taimaka ne yadda idan ta sadu da namiji, shi ƙwayan haihuwar namiji zai saurin haɗuwa da nata ƙwayan haihuwa saboda a samu juna biyu. Idan mace kuma bata sadu da namiji ba ko kuma ba a samu juna biyu ba, amma ta saki kwan, shi kuma sati biyun ƙarshe su ma za a samu canji na ruwan da ke zuba a gabanta. Sai ya fara rage yawa, yana rage yawa, yana rage yawa, har sai ya zo kuma ya fara komawa wannan kalan madaran nan ko kalan koko da muka yi bayani. Zuwa kamun kwana 3 zuwa kwana 5 kafin al'adanta ya zo, sai ta ji ta kuma ta koma bushewa. Daga nan kuma sai al'ada ta zo. Wannan bayanin na yadda al'ada yake zuwa za mu ƙara tsokacin shi insha Allahu a shiri wanda za mu yi nan gaba, saboda mu ƙara fahimtar yaya jinin mace yake da kuma me ke kawo jini da me ke kawo canje-canjen al'ada da mace take gani. So yanzu jini ya zo mata, shikenan an gama wata. Ashe mace ta ce ko yaushe ko ta ji ta kwata-kwata ba ta zuban ruwa, ko kuma ta ce ruwan ya canja kala, da yana kar kaman ruwa yanzu kuma ya koma kaman koko, ashe duk ba wani matsala ba ce ba. A lokacin da mace za ta fara tsammanin cewa ruwan da ke zuba a gabanta matsala ce, shine idan ɗaya ta ga ya ƙaru da yawa akan yadda ta saba. Ai akwai mace sababbiya, abin da zaki ga yau wannan watan ya zo, gobe wannan, gobe wata watan ta zo, wata mai gaba, ko yaushe kina cikin shi, wato ya zama maki sabon ki ne, ba matsala ba ce ba. Amma idan kika ga ya ƙaru fiye da yadda kika san shi, to akwai matsala. Kuma na ya faɗa cewa akwai macen da ita ruwan take zubarwa kaɗan ne, ba da yawa ba ne ba. Akwai wanda kuwa hakan nan ba tare da wata matsala ba ruwan take zubarwa zai iya yawan da har sai ta iya dole sai ta saka wani abu ta tare shi, ko ta saka panty liner ko ta saka pad saboda ta tare shi. Amma idan kika ga har ya wuce hankalin yadda kika saba da shi, to ki tuntuɓi likita, saboda zai iya yiwuwa akwai wata matsala. Idan ruwa ya zo tare da wari, yana wari, shi ainihin ruwan da mace take zubarwa ba wai bai da wari ba ne kwata-kwata, amma warin shi ba wanda zai tada maki hankali ba ne ba da zaki ce wannan gashi nan wari. Ai kowa yana da Rihin da zai ce shine na jikin shi. Hasali ma akan ce gwargwadon abin da ka ci, shi ma ruwan da ke zuba a gaba yakan canza kaɗan. Akan ce idan mace ta juri cin tafarnuwa, hatta zubin ta mun zai iya rinƙa warin tafarnuwa. To shi ma ruwan da ke zuba gaba zai iya fara warin tafarnuwa. Wasu ma sun ce idan mace ta juri shan abarba alal misali, to hatta ruwan da ke zuba a gaba ta shi ma zai iya rinƙa warin abarba. To amma ke ma kin san ba wai wani abu ba ne da baki harsashen zai faru ba, saboda ke ma kin juri cin a ci ko tafarnuwan ko abarban. Amma idan kika ji ruwan gaban ki yana wari, ki tuntuɓi likita saboda ki tantance ko matsala ce ko ba matsala. Idan ruwa ya zo yana ƙaiƙayi, ƙaiƙayi wato ba ruwa ba ne ba wanda muka sani ta al'ada. Duk ruwa da ke zuba a gaban mace yake zuwa tare da ƙaiƙayi, to dole ta ga likita, akwai matsala. Idan kika ga ruwan maimakon ya zama kaman koko, kar ruwa ruwa kaman koko, sai ki gan shi ko yayi kauri sosai ko kuma yana ma da dabara dabara kamar a ce kindirmo kindirmo haka, to shi ma akwai matsala, a tuntuɓi likita. Idan kika ga ruwan ya zo tare da ƙuraje a gabanki, to shi ma akwai matsala, dole a tuntuɓi likita. Ko kuma maimakon ki ga ruwa kalan ruwa da muka faɗa ko kalan koko, sai ki gan shi yana kore kore ko yana jajja jajja, kuma ba wai farkon al'adanki ba ne ba ko ƙarƙashin al'adanki, to shi ma akwai matsala, ya kamata a tuntuɓi likita idan aka ga haka. To menene mafi yawanci abubuwan da ke kawo ruwa ya riƙa zuba a gaban mace wanda ba ta al'ada ba wanda muka sani? Mun ce a yara akwai yiwuwar ko sun tura wani abu a gabansu, ko kuma ana lalata ɗaya mace, wani lokaci ma har tsutsotsin ciki wanda yara sukan yi fama da shi na iya ya kawo ruwa ya riƙa zuba a gabansu. Saboda a lokacin da suke tsutsotsin cikin, akwai tsutsotsin ciki da kan kawo ƙaiƙayi a wurin dubura. To a lokacin da yaro yake sosawa, zai iya ya sosa wurin dubura, sai kuma ya zo ya sosa gaban shi, sai ya saka ƙwayoyin cuta a nan, sai ya kawo shi wannan ruwa wanda mutane suka fi kira infection. Amma in dai har ruwan nan ba wanda muka sani ta al'ada ba ce ba, zai zo da ɗaya daga cikin wannan bambanci da na yi magana: ko ya ƙaru da yawa ya wuce na hankali, ko ya canja kala, ko ya zo da ƙaiƙayi, ko ya zo da ƙuraje, ko kuma yana fita amma tana jin zafi a gabanta. Ban faɗi wannan ba a da, yanzu na tuna shi. Duk ruwan da mace za ta ji yana zuba kuma tana jin zafi ko a gabanta ko lokacin da suke yin fitsari, to shi ma akwai matsala. To su kuma wanda suka fara girma, mun ce a duk lokacin da aka ga ruwa yana zuba a gabansu, ya kamata su ma a duba a gani ko akwai wata matsala ce. To amma macen da tana ko cikin aure ko ta riga ta san ɗa namiji, ma dama mace ta riga ta san namiji, tana saduwa da namiji, to idan ta ga duk wannan canjin da muka yi magana, ko ɗaya ko biyu daga cikinsu ko dukansu, to zai iya yiwuwa akwai infection, akwai shigan ƙwayoyin cuta. Kuma a cikin ƙwayoyin cutar da ke iya shiga gaban mace, wanda suka fi yawa akwai wanda ake kira candida. Zan yi ɗan tsokaci akan wannan ne saboda akwai wasu daga cikin bayanan da mukan ɗan ɗauke shi a hagunce. Na san mafi yawanci za ka ga mace sai ta zo maka ta ce maka tana da toilet infection, tana tsammanin cewa amfani da bayi na waje, wato public toilet ne ya kawo mata wannan infection ɗin. Amfani da public toilet ba zai kawo miki infection ba a cikin gabanki. Zai iya kawo miki ƙuraje ko ki fara jin ƙaiƙayi. Amma abin da zai saka shi ya shiga ciki, tunda dai a lokacin da kike amfani da shi wannan banɗakin, ba wai gabanki ya taɓa wurin ba ne ba. To sai dai in wani abu ne zai saka shi a ciki. Amma ba kowane infection ba ne ba ake samun shi kaɗai idan mace ta sadu da namiji. To shi yasa nake so na yi tsokaci akan wannan. Ɗaya daga cikin wa'annan infection ɗin da muke kira, akwai abu da ake kira candida. Candida wani infection ne da kan faru a gaban mace a lokacin da garkuwan gaban nata ya karye.
Shi gaban mace yana da ƙwayoyin halitta dubu miliyan, suna da yawa, ba na hankali ba. A cikin kuma ƙwayoyin halittar nan akwai wanda suke taimakon gaban nata saboda ya zauna daidai ba tare da ƙwayoyin cuta ba. Akwai wanda su kuma ba sa son zaman lafiya, wato akwai good bacteria, akwai bad bacteria. Amma mafi yawanci zaman lafiya suke yi, suna zaman lumana ne da juna. To duk abin da mace za ta yi da zai canza wannan zaman lumana, ta nauyin ko saduwa da namiji, ko kuma ta tura wani abu a gaba, ko tampon wanda ake amfani da shi na lokacin da mace ke al'ada, ko kuma waɗanda sukan yi abin da ake kira douching, wato suna wanke gabansu saboda suna tsammanin cewa ya kamata ana wanke cikin shi, cikin gaban kenan, ko kuma masu amfani da abubuwan wasa suna tura shi a cikin gabansu. Duk wa'annan yana iya ya sa wannan zaman lumanan tsakanin wa'annan ƙwayoyin halitta ya zama ba daidai ba. To duk kuma lokacin da aka tashi ba zaman lumana ake yi ba, to su ƙwayoyin halittan da za su cuci mace, za su cuci wurin, su ne za su ci galaba. To shine sai infection ya faru. To shi yasa mukan ce ba kowane infection ba da mace da take fama da shi yake saboda ta sadu da namiji. Yanzu kamar shi candida ɗin da zan fara yin bayani a kai. Shi candida ɗin nan dama yana nan zaune a gaban mace, yana nan a cikin baki, yana nan a cikin gaba. To me zai sa mace ta samu shi wannan infection da ake kira candida? Waya Allah ta ji tana yawan wanke wurin, tun ba idan tana wankewa da sabulu mai kashe ƙwayoyin cuta ba, wato medicated soap, ko kuma ta ji tana yawan ɗauraye cikin gaba, saboda shi cikin gaban mace ba wurin a ɗauraye ba ne ba, ba ruwanki da ɗauraye shi, shi a haka Allah ya yi shi, shi yake wanke kanshi da kanshi. Duk wani wanke gaba da mace za ta yi, shi fatin da take gani a waje ne. Fatin nan guda biyu su ne abin da za ki wanke, amma duk abin da za ki je wanke shi cikin gaba, to za ki je nemo magana ne. Kuma in kika yi haka, ɗaya daga cikin abin da zai iya faruwa shine wannan candida ɗin. Dama suna zaman lumana da candida da su sauran ƙwayoyin halitta. To amma yanzu saboda kina wanke-wanke, kina wanke shi fiye da yadda ya kamata, sai shi yanzu candida ɗin sai ya ci galaba, sai ya fara yaɗuwa, yana yaɗuwa, yana yaɗuwa. Idan mace tana da candida, sai ta ga ruwan gashi kamar koko, amma kuma yana kindirmo kindirmo da kauri, ga azaban ƙaiƙayi, ga zafi in tana fitsari. Mafi yawanci masu ciki su ma suna samun shi. Masu ciki kuma ko da ba wai yawan wanke gabansu ba, shi kuma wannan saboda sinadarin da ke yawo a jikin mace ne lokacin da take da ciki, da sauran canje-canje da ciki yakan kawo, shi yakan sa mace zai iya yiwuwa ta samu wannan infection da ake kira candida. Da ta samu, ta zo wurin likita, za a bata magani, wannan ba matsala ba ce. To banda wannan, masu kuma wasu cututtuka da zai iya rage musu garkuwan jikinsu, kama a ce HIV AIDS, har masu ciwon siga idan sigan bai daidaita yadda ya kamata ba, ko masu shan magunguna masu ƙarfi, da kuma masu yawan shan antibiotic. Yawan shan antibiotic ba tare da dalili ba, ko ba likita ya rubuta maka ba, ko kuma ya rubuta maka na kwana 5 ka sha na sati 2, yana iya ya je ya kakkashe duka ƙwayoyin halittar da ke gaban mace wanda suke taimaka mata saboda kar ƙwayoyin cuta su shiga. To idan aka kashe wa'innan ƙwayoyin halitta, irin su candida ɗin sai su fara yaɗuwa a jiki, sai su kawo matsala. Tsokaci kenan akan ita candida. Banda wannan, akwai kuma wata cutar da ake kira bacterial vaginosis. Na faɗa cewa candida ba dole sai mace ta san namiji sannan za ta iya samun wannan infection da ake kira candida ba. Ko bata san namiji ba, za ta iya ta samu wannan infection ɗin. Yara ma suna iya samun shi. A ce uwarsu tana da infection ɗin, lokacin da take wanke masa gaba bata wanke hannunta da kyau ba, yaro zai iya samu wannan infection har a cikin baki ko a gaba. To sai shi kuma wani cutar da muke kira BV, wato bacterial vaginosis. Shi ma ya fi faruwa a macen da ta san namiji, amma ko mace bata san namiji ba, zai iya yiwuwa ta samu wannan infection bacterial vaginosis. Mafi yawanci masu saka abubuwa a gabansu, ko kuma masu yawan tsarki, tun ba idan ana tsarkin ana wanke har cikin gaba ba, ko kuma saduwa da namiji.
Yana iya kawo shi wannan bacterial vaginosis ɗin. Shi kuma infection ɗin za ta rinƙa ganin shi ruwa ne tsalala ko da ɗan kore-kore ko kuma kalan madara mai ɗan duhu. Za ta iya kuma ta ji ƙaiƙayi a gabanta a lokacin da take fama da shi. Kuma yana da ɗan wari-wari kamar ƙarnin kifi haka. Shi ake kira bacterial vaginosis. Idan mace tana da wannan infection ɗin, kuma ba amfani da toilet ba ne ba yake kawo shi, ba amfani da toilet ba ne yake kawo shi. In mace tana da wannan infection ɗin, shi ma ya kamata ta garzaya ta ga likita saboda a rubuta mata magani. Ko da ko matan tana da ciki, saboda idan mai juna biyu ta samu wannan infection ɗin bacterial vaginosis, yana iya kawo matsala ga yaro. Shi yasa dole ta je likita ya duba ya bata magani akan wannan matsala. Wasu kuma ƙwayoyin cutar da kan iya faruwa da muka fi sani, akwai su gonorrhea wanda ake ce ma cutar sanyi, akwai wanda ake ce ma chlamydia. Su wa'annan ba ma lallai ba ne ba mace tana da shi bata ma san ko tana da shi ba. Ba kowace mace da take da wannan infection ɗin ma take ganin ruwa a gabanta ba ko ta ga ƙaiƙayi. Wasu suna iya suna da wannan ƙwayoyin cutar amma ba su ma san suna da shi ba, kuma suna iya su yaɗa ma saura. Abin da yasa nake tsokaci akan wannan shine saboda a cikin abubuwan da kan ma hanyar gaban mace dameji, akwai wa'annan ƙwayoyin cuta wanda bata ma san tana da shi ba. Ƙila ta yi ciwon shekara 10 da suka wuce, sai yanzu kuma idan ta zo tana da buƙatar samun ciki, sai a je a ta gwaji a ce babu dama saboda hanya ya yi dameji, saboda irin wannan infection ɗin ne da tana da shi bata ma sani ba a lokacin. To shi yasa da ka ga alamun abin da bai zauna maka daidai ba, ka garzaya wurin likita a baka magani saboda a toshe yiwuwan waɗannan matsalolin a gaba. Akwai shi ma kuma wani infection ɗin da ake ce ma trichomoniasis, wanda shi ma za ta ga ruwa ne tsinkakke yana zuba a gabanta, yana da tsananin ƙaiƙayi, kuma za ta iya ta rinƙa jin zafi in tana fitsari. Shi ma da mace ta ji irin wannan, ta garzaya ta ga likita saboda a magance wannan matsala. To, mace da ta riga ta san namiji, ko a ce wanda take shekara 25 zuwa sama, a duk lokacin da ta ga ruwa yana zuba ba na hankali ba, tun ba mai tsananin wari ba, ya kamata a duk lokacin da za a duba ta a yi tunanin yiwuwan ko akwai wata cuta mai kama da daji na bakin mahaifa. Abin da ya sa zan yi tsokaci akan wannan shine saboda shi kansan bakin mahaifa matsala ce babba a cikin mutanenmu. A cikin duk kansa ɗin da ke kashe mata na matsalarmu na mata, da kansa ɗin nono wato mama da kansa ɗin bakin mahaifa, babu wanda ya kai su yawa. Kuma yanzu kamar shi kansa ɗin bakin mahaifa da haka yake farawa. Sai ta ce tana mace a ce shekara 35, shekara 40, ta ce tana fama da infection, ta je wurin likita ta ce toilet infection, sai a bata magani. Sai ya yi kamar ya tafi, bayan sati ɗaya sai ya koma dawo. Ruwa gashi nan da yawa yana wari. Ƙila ko idan lokacin take saduwa da mai gida ta riƙa ganin jini shi ma. Don Allah, da zaran kin ga ruwa, kin je wurin likita, an baki magani na farko, an baki na biyu, baki samu sauƙi ba, ya kamata ki je a duba ki yanda ya kamata, a duba har da bakin mahaifa. In likita ma bai tunanin shi, ki ce likita ni ba ina tsoro, an ce kansan bakin mahaifa yana kashe mutanen, ko za a duba min bakin mahaifa a gani. Hasali dama duk macen da ta san namiji, ko da sau ɗaya ta taɓa sanin namijin, kuma ta yi shekara 5 da sanin namijin, ko shekarunta nawa ne, ko kuma ta san namiji shekaran da ya wuce ko shekara 2 da ya suka wuce, yanzu kuma ta kai shekara 25, ya kamata a mata gwajin bakin mahaifa. Gwargwadon wani gwaji ne za a yi, ko a yi sau uku, ko a yi duk shekara 3, ko a yi duk shekara 5, ya danganta da irin gwajin da za a yi mata na bakin mahaifa. Amma don Allah, duk macen da ta san namiji kuma ta kai shekara 25 a duniya, ya kamata ta je a mata gwajin bakin mahaifa.
Saboda kansan bakin mahaifa yana kashe matanmu. Kuma ɗaya daga cikin alamun shi shine ruwa ya rinƙa zuba a gaban mace ba na hankali ba, mai wari. Ta je ta sha magani, yayi kaman ya tafi ya kuma dawowa, yayi kaman ya tafi ya kuma dawowa. A kula da wannan. Hakan nan ita kuma macen da al'ada ya riga ya tsaya mata, duk macen da al'ada ya riga ya tsaya mata, ba ruwanta da ruwa ya rinƙa zuba gabanta, saboda abin da ke kawo ruwa da ke zuba a gaban mace shi ke kawo al'ada. Idan al'ada ya riga ya ɗauke, bai kamata a ce mace ta ga ruwa yana zuba a gabanta. Ba mu ce lokacin jima'i ba za ta ɗan ji jiƙewa a ƙasa ba, amma ruwa da za ta ce ruwa mararatan ne wa'annan fasali da muka yi bayani. To duk wanda ta san al'ada ya riga ya ɗauke mata, ta ga irin wannan ruwa, ta garzaya ta ga likita, saboda zai iya yiwuwa daji ko na bakin mahaifa ko shi na cikin mahaifan kanshi, saboda dajin cikin mahaifa ba bakin mahaifa ba ya fi faruwa a waɗanda shekarunsu ya miƙa. Ina fatan da wannan bayani da na yi, insha Allahu yanzu mun gane cewa ruwa da ke zuba a gaban mace ba wani abin tashin hankali ba ne. Shi kuma abin da muke kira ni'ima, eh, ni'ima ne a lokacin da mace take cikin annashuwa da farin ciki da kwanciyar hankali. Na gode muku da sauraron da kuka yi mani, kuma yanzu zan duba na gani idan muna da wani tambayoyi insha Allah. So waɗanda na gani a nan wurin duk godiya ne da yin mana fatan alkhairi, kuma mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Okay. Aisha Mansur Hussein da Zahraddin Abubakar Doka da Nuwaira Abdullahi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Okay. Ban san ko akwai mai tambaya ba a cikin wanda suke sauraron mu yanzu. Idan akwai wani mai tambaya. To insha Allahu a session na gaba za mu yi ƙoƙari mu yi bayani akan wani matsalan shi ma da ya buwaye mu, wanda ni ma kaina ina da labari na kaina da zan yi akan shi insha Allahu, wato pre-eclampsia, ƙanin tsinkau tsinkau kenan. Domin a cikin saƙonnin da nake ta samu akwai mata da yawa da suke son ƙarin bayani akan shi, wai Allah ko sun taɓa fama da shi ko kuma suna tsoron ya faru da su. Insha Allahu a bidiyo ɗinmu na gaba za mu yi ƙoƙarin yin tsokaci akan cutar pre-eclampsia. Assalamu alaikum wa rahmatullah.